Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Jama'a barkanmu da asuba, da fatan an tashi lafiya. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibun. Da farko ina jajanta mana bisa wannan iftila'i da ya samu jamhuriyar musulunci. Sai dai kamar yadda muka sani ne, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Don haka haka ranaku suke dama, Allah ta'ala yana jujjuya su ne a tsakanin mutane. Yau farin ciki, gobe akasi, yau akasi, gobe farin ciki. So amma kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana cewa idan muna jin raɗaɗi, su ma suna jin raɗaɗi. Bambancinmu da su shine wa tarjuna minallahi ma la yarjun. Mu muna da kwaɗayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, abinda su kuma kafirai maƙiya Allah ba su da wannan kwaɗayin, ba su da sa rai da komai a wajen Allah. Shi yasa iya hankoransu wannan duniya ɗin ce. Don haka sun yi nasu, kuma mun ga abin da za su iya yi. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, wannan tasiri ne na addu'a. A ce wata ƙasa an hare ta da jiragen yaƙi 300, wannan iya F series kawai, banda drones, banda missiles. Amma cikin taimakon Allah ita ƙasar har yanzu tana tsaye akan ƙafafuwanta, har ma tana iya aiwatar da ayyukanta, har maƙiyanta kuma suna rawar ƙafa, suna iƙirarin cewa ba da sa hannunsu aka yi ba, waɗanda suka yi kuma suna cewa suna cikin haɗari. To wannan babban nasara ce, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Na haka muna ba ma 'yan uwa haƙuri, muna ba su ƙarfin gwiwa, muna rarrasan zukatansu, muna kuma ba su tabbaci alƙawarin Allah gaskiya ne kuma zai cika shi. Don haka amma dai dama mun sani cewa komai zai iya faruwa, kuma shi al'amari da munafiki na cikin gida to ya fi cutar da kowace irin tafiya. Duk wani abin da aka ce da ɗan cikin gida aka haɗa kai aka yi shi, to ya fi cutar da ahalin gidan. Yau idan 'yan gida suna faɗa da wani gidan, ko da ko maƙotan gidan ne, to in sun shiga cikin gidansu suna da aminci. Amma idan ya zama maƙota suna da wakili a cikin gida, to gidan ba shi da aminci. Don haka mun ga aikin munafukai, kuma dama dai mun san da su, kuma mun san za su iya yin abin da ya fi haka ma. To muna fatan Allah ta'ala ya sa iya jarrabawa ta mu kenan, wannan raɗaɗin da muka ji ya sa ba za mu ji wanda ya fi shi a gaba ba a cikin al'amarin waɗannan bayin Allah tsayayyu da suka tsaya ma wannan addini ɗin. Saboda ba mu da abin da yake taɓa mana zukata kamar taɓa mana jagororinmu. Alhamdulillahi, Allah ta'ala ya tsallakar da Sayyid Qa'id. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'ima gare shi, domin wannan ita ce farkon ni'ima da ya mana. Wannan shine farkon taimakonsa a gare mu. Wannan shine farkon ƙarfin gwiwarmu. Wannan kuma shine matakin farko na nasararmu. Tsirar da wannan bawan Allah ya yi daga wannan mummunan shiri da aka yi. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya dafa mashi, Allah ya mashi jan gora, Allah ta'ala ya nuna mashi abin da ya dace ya aikata shi a san da ya dace. Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda aka shahadantar Allah ya karɓi shahadar su, waɗanda kuma suka ji raunuka Allah ya ba su lafiya, waɗanda kuma aka naɗa su sabbin muƙamai Allah ta'ala ya taya su riƙo, ya kare su daga sharrin maƙiya da mahassada. Muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, muna kuma ba ma junan mu haƙuri, muna rarrasan zukatanmu, muna kuma ƙarfafan kawukanmu. Lalle, lalle, lalle haka hanyar take, kuma ba za mu iya kauce ma hakan ba. Dole ne haka hanyar take. Tsakanin ma'asumai, tsakanin annabawa da ma'asumai, babu wanda bai ɗanɗani makamancin irin nashi ɗanɗana ɗin na wannan musiba ɗin ba. Naka mu ba za mu zama daban ba, ma damar hanyar muka biyo, to kuma mu ma hakan za mu haɗu da irin namu daidai namu matsayin. Su ma sun haɗu da irin nasu baƙin cikin daidai nasu matsayin. To mun gode ma Allah da ya tsallakar mana da rayuwar wannan dattijan. Wallahi shine nasarar farko da muka yi, kuma shine rushewar farko ta waɗannan azzaluman, kuma shine baƙin cikinsu da ba zai gushe ba.
Wannan farin dattijan, wannan mai farin gashin, wannan bawan Allah ɗin, Allah ta'ala muna roƙonka ya Allah, albarkacin manzanka sallallahu alaihi wasallama, albarkacin na Fadimatu Zahra wadda aka je aka gaya mata cewa masoyanki suna cikin damuwa, tace ba su tawassuli da ni ne. Allah muna tawassuli da na Fadima da mijinta da 'ya'yanta. Allah ta'ala albarkacinsu, wannan ƙasa da ta tsaya mu wannan addini naka ya Allah ka tsaya mata. Ya Allah ta'ala ka taimake ta. Ya Allah ta'ala ka shiga lamarinta. Allah ta'ala ka durƙusar da maƙiyanta akan gwiwoyinsu ya Allah. Ya Allah ta'ala wannan bai gagare ka ba, ma zalika alallahi bi aziz. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirina. Assalamu alaikum wa rahmatullah.